Dama ziyara ta kawo mu Madina. Abinda ake ziyarta a Madina gurare ne guda biyar wanda shari'a ta kawo. Raguwan gurare kuma da ake ziyara su kuma wannan ana ziyarta ne domin tarihi. Akwai masallatai guda biyu, akwai makwantai guda uku, kushewa guda uku, da kuma masallatai guda biyu. Masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma masallacin Quba. Sannan kuma sai inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kwance da sahabbansa guda biyu, Abubakar da Umar. Sai kuma nan Baqi'a inda Nana Aisha da Sayyidina Usman da manyan sahabbai da tabi'ai da su Imam Malik da matan manzon Allah da 'ya'yan manzon Allah, duk wanda suka rasu a Madina duk suna nan a Baqi'a. Sai kuma can Uhudu da ake zuwa, nan kuma shuhada ɗin nan su 70 wanda suka yi shahada a yaƙin Uhudu domin kare addinin musulunci da yaɗa shi, suka yi shahada su 70 aka binne su a nan. To nan ne su ma ake musu ziyara a yi musu addu'a, kuma na a yi musu ziyara a yi musu addu'a. Kun ga tsarin da aka yi saboda yawan musulmi miliyoyin da suke zuwa Madina, shi yasa aka yi tsari da wanda za shi ziyara ga ka'idodin da zai bi. In ka shiga ziyara ka tafi a nutse, hankalinka a kwance, ka tara hankalinka, ba hayaniya ba hargowa, domin Allah ya hana a yi hargowa a wajen manzan Allah, ya hana a ɗaga murya, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ko manzan Allah yana magana an hana ka dinga ɗaga murya a gurin. To in ka zo a nutse ka ce assalamu wassalatu wassalamu alayka ya rasulullah, jazakallahu anna wa anil islam wal muslimina khaira. Sai ka matsa ka wa sayyidina Abubakar sallama, ka ba sayyidina Umar sallama, to ka gama ziyara ta. In ka je Baqi'a su ma kai musu sallama, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Allah ya musu gafara, kai musu addu'a. In ka je Baqi'a ma kai musu addu'a. Shi ko masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama daɗin sa da falalarsa shine in kai sallah a ciki sau 1000 za a baka kowace sallah. In kai azahar to azahar 1000 Allah zai rubuta ma. In kai la'asar la'asar 1000, in kai magariba magariba 1000, in kai isha isha 1000, in kai asuba asuba 1000, dubu dubu. Malamai sun ce kai ko nafila ma kai raka'atul fajri 1000, shafi'i da wutiri 1000, duk sallar da kai a masallacin Annabi sau 1000 za a ninka ma ita. Wasu ka ce ba ma wannan ba, ko karatun Qur'ani ko salati ko istighfari ko hailala. Yasa ake so mutum ya zo gurin ya shagala da ibada, dan dama ba kasafai take samuwa ba, kuma gashi ma ta yi tsada. Banda muna son Allah da manzansa, wani ai ba zai biya kuɗi ya zo ba. Amma zo mun san ibada muke, ko nawa ka kashe ka zo ka san baka yi asara ba, saboda akwai lada a ciki. To wannan gurin mu yi ƙoƙari mu girmama Madinan nan. Shi ko masallacin Quba da ake zuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hadisi Ibn Majah, duk wanda ya alwala ya tsarki daga gidansa, ma'ana daga masaukin hotel ɗinka ko daga inda za ka yi alwala, ka tafi can kai sallah raka'a biyu, Allah zai baka lada kamar kayi umara. Raka'a biyu kacal a masallacin Quba daidai take da ka je kai umara, ka siyo ticket, ka hawo jirgi, kai biza, ka zo kai umara, haka Allah zai rubuta ma ladan da zaka samu kenan. To kun ga waɗannan su ne abubuwa guda biyar kenan ko? A ziyarci masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ziyarci masallacin Quba, a ziyarci makwancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a yi masa sallama da Abubakar da Umar, a ziyarci Baqi'a a yi masa addu'a, a ziyarci Quba a yi masa addu'a. Ragowar kuma su Qiblataini, su waye, masjidi Gamama, duk waɗannan sai dai dan tarihi.